Allah abin yabawa, ƙarshe hana Ibrahim abin kanawa.
Allah ya ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
To a zauna. A yi kurum saboda ma'aiki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
To alhamdulillah, ana mun kun riga kun tashi. Cashewa kawai ake na Ko?
Allah ƙara lafiya.
To kun san babban abin da ake so a maulidi shine a fahimci Annabi sallallahu alaihi wasallam, a san rayuwarsa, a san komai da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma babban abin da yasa ake yin maulidi kuma ake yi wa mutane bayani game da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine saboda mutane kowa ya samu abin da zai koya daga Annabi. To babban abin da ya kamata a koya shine cewar san mutane, kyautata wa ɗan adam, taimaka wa ɗan adam, tausaya wa ɗan adam, mutunta ɗan adam, martaba ɗan adam. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah cewa ya da mu, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anantum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. To wannan shine abin da ake so ku koya. Kun fahimta? Cewa ku zama masu tsananin tausayi ga al'umma, masu kyautata wa al'umma, masu taimakawa al'umma, waɗanda kuma suke damuwa da damuwar al'umma. Idan ka ga mutane a cikin wahala, ka yi ƙoƙarin fitar da su daga wannan wahala. Idan ba za ka iya ba, ka roƙi Allah ya yaye musu. Kuma ka damu a ranka da ka ga wani a cikin hali mara daɗi, to ka damu, ka gode wa Allah da baka cikin wannan hali. Amma kuma ka yi ƙoƙarin yadda za ka yaye masa wannan hali. Misali, ka ga mutum ba shi da lafiya, sai ka samo masa magani, ka kai shi asibiti, ka taimaka masa. Idan ba za ka iya ba, sai ka samu wanda zai taimaka masa. Idan ba za ka iya ba, sai ka roƙi Allah ya kawo masa wanda zai taimake shi. Da haka ku riƙe laƙad ja'akum, ku dinga karantawa kuna fahimta da Allah ya ce azizun alaihi ma anantum. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya son ganin al'umman Makka da kafirai akan kafirci, ya fi son su zama musulmi. Shi yasa kun ga Malaysia da Indonesia, kun ga ba yaƙi aka ba, mutum ɗaya ne ya je wannan gari a matsayin ɗan kasuwa, kyawawan mu'amalarsa, kyakkyawan rayuwarsa, shi yasa mutanen ƙasar suka zama musulmi. A yau duk duniya ba ƙasar da take da musulmi mai yawansu. Malaysia, kuna jin labarinta, ko Indonesia, mutum ɗaya ne. Don haka babban abin da ake so, kuna kallon wasu na zuwa can ƙasashen karatu, ko? To, don haka abin da ake so da ku shine kowane musulmi ya siffatu da waccan siffa da Allah ya ce azizun alaihi ma anantum. In kuna cikin musiba, kun shiga uku, kuna cikin damuwa, Annabi baya son haka, baya jin daɗi ya ga mutane cikin wahala, ya gansu cikin tashin hankali, ya gansu cikin musiba, baya so. Shi yasa aka ce azizun alaihi ma anantum bil mu'minina ra'ufur rahim. Mai tsananin tausayi ne ga mutanen kirki, baya son ya ga mutanen kirki cikin wahala, mai ƙaunarsu ne, mai jin kansu ne. To haka ake so kowane musulmi ya zama. Shi yasa an yi maulidi ake ta gaya wa mutane halayen Annabi, halayen Annabi, saboda me? Saboda su dinga jin wannan halin su ma su yi. Amma babban abin da ake so shine mutum ya zo mai kyawawan halaye. Kun ga da Allah ya tashi a yabon Annabi, sai iya yabe shi da cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Annabi yana kan kyawawan halaye. To babban kyawawan halaye shine ka bi babanka, ka bi babarka, ka so babanka, ka so babarka. Kun ga ai kowanne mu Allah ne ya zaɓar masa uwa, Allah ne ya zaɓar wa kowa babansa. Ko a cikin ku akwai wanda Allah ya shawara da shi ya ce wa kake so ya zama babanka? Ai babu. Allah ne ya zaɓan mana. To tunda Allah ne ya zaɓar mana iyayenmu, to lalle mu karɓi zaɓin Allah, mu girmama zaɓin Allah, mu mutunta zaɓin Allah, mu tsaya akan zaɓin Allah, mu bi iyayenmu, mu girmama su, mu so su, mu kyautata musu, mu faranta musu rai. Shi sa Allah ya ce bil walidaini ihsanan, mu kyautata musu kyautata wadda babu sama da ita. Duk abin da zai faranta wa iyayen mu rai mu yi shi, abin da zai bakanta musu rai mu bari. Kun ga shi sa Annabi ba mu labarin Jurayj ko? Kun ga mutumin kirki ne, amma da bai yi wa mahaifiyarsa biyayya ba sai da ya ga ɓacin rai. To babban abin da ke so, abu na biyu da za ka yi shine ‘yan uwan babanka, ‘yan uwan babarka, abokan babanka, abokan babarka, mai son babanka, mai son babarka, ka kyautata masa. Bayan nan ka yi ƙoƙari ka zama mai kuɗi, ba ta sata ba.
Allahu Akbar.
Kada ka yi sata, kada ka yi zamba, kada ka yi ha'inci, amma ka yi ƙoƙari ka san hanyoyi masu kyau ingantattu da za ka zama mai kuɗi. Don me? Don ka yi zakka, ka yi kyauta, ka taimaki wani. Kai kuma ka kuɓuta daga ka roƙi wani. Misali, ba sai wani ya san ba ka da kuɗi ba, ba sai wani ya san me za ka yi ba. In ko ba ka da kuɗi sai ka je ka ce wallahi so nake yi zan yi kaza, zan yi registration, so nake zan sai kaza, so nake zan, amma da kana da kuɗi fa sai da ka yi, ba wanda ya sani. In ka ga wani cikin wahala ma sai dai ka taimake shi, kuma ka zama mai ilimi. Amma ilimi, abin da ake nufi da ilimi shine ilimi da tarbiyya suke tafiya. Me ma'anar ilimi? Ka san yadda ake yin abu ka kuma laƙalce shi, ka gane shi. Ba ilimi ba kawai rubutu da karatu ba ne ilimi. A'a, idan misali aka ce lissafi, to ka naƙalci yadda ake lissafi kamar raskwana, kamar yadda kwamfuta ka za ta yi, kamar yadda wayar ka za ta maka lissafi, ka zama ka iya lissafin nan kai tsaye. In aka ce kana injiniyarin, ka zama za ka iya yin aikin da aka saka. Ba kawai ka iya karatu da rubutu ba, wannan ba wani abu ba ne, wannan yaƙi da jahilci ne. Ilimi shine ka iya abu, ka ƙware a kansa, kuma ka zama za ka iya ƙago wani abu. Innovation, creation. An gane ko? Ka ƙago wani abu, ya zama da ilimin ka yasa za ka iya ƙago wani abu. To wannan shine ilimi. Amma ka zama za ka iya yin komai ba sai dai rubutu da karatu, wannan yaƙi da jahilci kai. To na gode da gayyatar da kuka yi. Na gode.
Ga kayanka sai A'a, ai rufewa za ka yi mana da addu'a. Ai dama dan kai na zauna aka rufe da addu'a.
To, Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allah ya ba mu lafiya da tsawon rai da wadata da farin ciki. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. Allah ya muku faranta muku rai, ya yi muku albarka, ya ba ku wadata da kwanciyar hankali da rayuwa mai kyau da za ku ji daɗi, ku more, ku bi Allah. Allah Ubangiji ya yi muku damuwarku, ya kawo muku kwanciyar hankali, ya sa ku cikin hanya miƙaƙƙiya wadda kowa zai murna da rayuwarku, ya ji daɗi, ya amfana da rayuwarku. Kai kuma Allah ya faranta maka rai. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim.